Ya naɗa ni matsayin ciyaman na wannan hukuma don mu dinga tabbatar da doka. Doka ya zama dole a bi doka, kuma dole in gwamnati ta ce ba ta son abu, dole a bi doka. Kamar yadda kuka gani, mun kama mutane shida wuri daban-daban. Su uku, ga wasu yara nan ƙanana wanda sun ƙware wurin ƙwacen waya, wayoyin mutane. Yanzu har sun kai yanzu suna neman inda aka yin biki su je su tarwatsa bikin nan, in aka watse su bi mutane suna anshe musu wayoyi. So suna cikin wannan mugun ɗabi'a nan garin cikin Tudun Wada Gusau. Muka zo muka kama su, mun kama su da wayoyi da wasu makamai da suka amfani da shi. Wasunsu sun gudu da wayoyin mutane. Yanzu nan ga dai sunan dai kun gani da ga waya nan da wannan da sauransu. Sannan su in muka kama su, muna kira gare su sauran su kawo wayoyin mutane. In suka kawo wayoyin mutane, mun san yadda za mu tafiyar da mu mu'annata ma mutane wayoyinsu, tunda yara ne ƙanana, sai mu ja musu kunne. Sannan wayannan ga wasu nan cikin dare jiya mun kama su da mota, muna patrol cikin dare muka kama su da mota, da gaban mota ga halbi nan guda uku a gaban mota. Da gani muka tambaye su ina za su, suka ce Magami za su. Muka gane su da kaya, ina waybill? Duk cikin kayan gaba ɗaya babu receipt, babu waybill, duk cikin kayayyakin gaba ɗaya. Ga sunan da kayayyaki da ake yin kurkura da kurkura da snuff shaƙe da kayan waya har da sim pack, sim pack. So wasu sun ƙware, yanzu an samu wasu mutane da suka ƙware. In aka samu sim pack, ba wai bandit ne suka unwani da shi ba, akwai wasu mutane da suka ƙware da in sun san kana da tsohon wayan ka da.